Jama'a, assalamu alaikum, kuma barkamu da wannan lokaci. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako. A yau muna tare da Alhaji Sabo Bakin Zuwo, ɗan majalisar dattijai na jam'iyyar PRP daga jihar Kano wanda ke Lagos. Alhaji Sabo, barka da zuwa.
Ya, barka ka dai.
A cikin lokacin da wannan siyasa ta zo, ko kuma in ce a cikin 'yan watanni kaɗan da suka wuce, mun ga wani irin yunƙurowa da ka yi wanda inda a ce wata sarauta za a baka, sai a baka sarkin yaƙin Arewa.
Na'am.
Menene ka gani ya sa kai tunanin cewa lalle ya kamata a samu wanda zai tashi, ko kuma lalle ya kamata a yi wani yunkuri na kare Arewa?
Eh, wato na riga na faɗa muku, na ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Najeriya ƙasa ce mai ƙabilai da yawa. Misali, muna da ƙabilai kamar 320, kuma waɗanda suka fi yawa su ne Hausa da Ibo da Yarabawa. To, a cikin wannan matsayi da muke ciki, lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, suka munafinci, suka ba mutanen kudu ilimi, mu suka hana mu. Bayan sun hana mu kuma, sannan suka haɗa baki duk arzikin ƙasar nan aka kwashe, ya zama da cewa suka bar mu holoko. To, a holokon da aka yi, sai kuma ya zama da cewa bayan an samu mulki, an samu mulkin kai, Bature ya tashi, sai kuma ga sababbin Turawa suna nema su zo su afka mana, su ne mutanen kudu. To, an samu mutane irin su Firmiya wanda suka yi ƙoƙari suka kafa 'yan Arewa su ja Arewa. An samu iya ƙoƙarin da su Tafawa Balewa suka yi don jawo 'yan Arewa su shiga tarayyar Najeriya, su samu aiki a gurin da sauransu, da irin yaƙin da su Aminu Kano suke yi don ganin martabar ƙasar nan da kuma musamman ma mutanen mu Arewa. To, muka ga cewa to me za mu iya yi a tarihin mu na siyasa? Dama mu a tarihin mu na siyasa, musamman ma ni, kai ka san ni ba tsoro nake ji ba. Tun lokacin mulkin Turawa muka fara siyasa. Bayan mun fara siyasa, sannan muka shiga kurkuku don cewa mun yi wa gwamnatin Ingila rubatsi. Sannan daga wannan muka zo aka yi ta rigingimu har soja ya zo ya karɓi mulki. Da soja ya zo ya karɓi mulki, daga wannan lokaci ma ba mu ƙyale wannan ƙasa ba. Kullum muna magana akan abin da zai cuci Arewa. Sannan muka shiga maganar zancen cewa ya kamata yan Arewa su kula irin kame yara da ake yi, irin Secret Society, wato jam'iyyar asiri, wanda ni na fara motsawa har mutanen Arewa suka gane cewa ya kamata lalle ashe akwai yara da ake sacewa, ana yin tsafi da su, ana tafiya da su waɗansu wurare ana karkashewa. Sannan a wannan lokaci muka motsa jam'iyyar ma'aikata akan cewa lalle yan Arewa su shiga ciki, domin kar a zo a bari mutanen kudu kamar irin wannan masifa da suke nema su haddasa yanzu, a nemi waɗansu mutane kuma wanda za su kare mutuncin babu. To, har Allah ya sa aka zo zaɓe, sannan muka yarda cewa mu tafi tare da Malam Aminu domin ƙoƙarinsa na gama ƙaunar ƙasa. Don haka da na zama shugaban dattijai na PRP a cikin Majalisar Tarayyar Najeriya, ganin cewa matsayin da muke ciki, ga farfesawa ne, ga doktawa ne, ga waye, duk daga kudu, duk abin da ya shafi arewan aka zo sai mu ga cewa ba sa so. To, don haka muka ga cewa to ashe kuwa idan muka bari ba mu yi wani abu don ceton ƙasarmu ba, to tarihi ba zai gafarce mu ba, haka kuma ba za a yarda cewa mu mutane ba ne. Ba na mantawa akwai lokacin da aka kawo maganar zancen mutanen Arewa ya kamata ma wato fasfot ta zuwa haji kurum. Mutanen kudu suka tashi suka ce, mutanen UPN suka ce ba su yarda a buga wata fasfot don kurum wai a waɗansu mutane wata kabila a ɗaure musu gindi suna zuwa Maka ba. Muka yi ta muhawara dai a lokacin ne ƙoƙari mutanen mu na Arewa muka zauna, sai da aka yi ƙuri'a aka yarda cewa a yi fasfot, su ma in suna so nasu za su je wajen Pope of Paul ko wajen Archbishop of Canterbury ko wane ne zai su je su yi. Don haka kullum abin da ya shafi Arewa muna magana. Ba zan manta da cewa haka kurin an zo maganar zancen lafiya, sai aka ce a ɗauke miliyan 20 a ba Lagos, wai sharar da take Lagos su kwashe. Muka zo ƙuri'a, to abin haushi mutanen NPN duk sun tashi a teburinsu, sai mu 'yan kaɗan a ciki. To muka tashi muka ce mu PRP ba mu yadda a ɗauki miliyan 20 bayan miliyan dubu dubu da aka karkashe a wannan gari, sannan isa ga mutanenmu gidan kara suna fama da wahala, da 'ya'yanmu da cikin talauci da rashin makaranta da rashin ilimi.
Sannan ya zama da cewa a ɗauko miliyan 20 a kai. To da aka yi ƙuri'a suka kada mu don mutanen mu sun tashi. Sannan a wannan lokaci dai na fake su har Allah ya sa aka zo wajen minister education, wajen ilimi. Nan sai na ce to mu ma sai a yagi miliyan 20 a kawo arewa. To a nan ko aka yi sa'a, mutanen NPN sun zauna da GNPP wanda suke goyon bayan arewa, ba na ɓangaren Waziri wanda suke goyon bayan Awolowo ba. Muka je muka yi ƙuri'a, Allah ya sa muka samu miliyan 20, miliyan 50 aka kawo arewa don raya ilimin arewa. To haka dai muke ta tafiyar da lamarinmu.
Alhaji Sabo, a cikin tsarin mulkin Najeriya cewa aka yi dole ne jam'iyyun nan su zama jam'iyyu ne na ƙasa, saboda ya zama na duk wani abu wanda yake za a zartas a majalisu ya kasance an zartar da su ne saboda amfanin ƙasar nan baki ɗaya. To sai gashi kuma yanzu an zo an ce wai an yi jam'iyyun na ƙasa, amma kuma a majalisa ɗin sai kowa ya tado da magana wanda yake ya shafi ɓangaren da ya fito ne. Wannan yana nufin cewa an
Akwai abin da ya faru, su dai raina mu suka yi, wai ba mu da digiri. Saboda haka yanzu idan mun kawo shawara cewa a yi gada a Sokoto ko a kai kuɗi saboda a taimaki mutane a kafa ruwan famfo a Bauchi ko kuma a kafa a Kaduna ko a kafa ina, sai su dinga ganin cewa ba mu cancanta a ba mu ruwa mu sha ba, don mu 'ya'yan abin nan makafi ne ko kuma masu cin goro, muna zaune ba mu da wani martaba, har ta kai ma wato mun zama abin dariya. To shine muka ce to shikenan, Najeriya ɗaya ne amma kowa san gidan ubansa. Don haka ko da ba mu da ilimi amma muna da yawa, Allah ya mana arziki a yawa. In an tashi ƙuri'a da mutanen arewa za su daure, duk mulkin da za a yi sai abin da muka ga dama za a aiwatar. Kuma suna jin haushin mu cewa wai mutumin da ya fito daga Najeriya wanda yake mulkin Najeriya dan arewa ne, don haka ba shi da digiri, ba shi da wani experience, don haka su suke da professor. To a nan muka yi lissafi muka ce to ai mu Allah ya kiyaye mu da digirin da mutum zai raina iyayensa, Allah ya kiyashe mu da digirin da za a waye gari mutum ya ce ba Allah, Allah ya kiyashe mu da digiri din da za a waye gari mutum ya ce ba zai kuɗi ba sai ya yanka yaro ya fitar da hantarsa, Allah ya kiyashe mu da digiri da mutum zai tashi ya raina mata ya ce kar a ba su dama su yi ƙuri'a ko a ba su yanci, Allah ya kiyashe mu da digiri din da mutum zai duba kabilar mutanen da Allah ya halitta ya ce su ba su cancanta su zama kuɗi su zama sun samu arziki ba. Har ta kai matsayi ma an nuna mutum arewa ne aka ce wannan maloniya ne, sai su ce wai kuɗi sun yi batan kai. To irin waɗannan abubuwa da mun tafi da niyyar cewa a je ya kamata Najeriya a ɗinke, a duba wurin da ba shi da kyau a gyara, sai kuma muka ga cewa sun nuna mana kabilanci. Akwai wata rana ran da Awolowo zai zo, bana mantawa, a duk mutumin da aka gan shi da hula Hausawa a lokacin a Lagos sai an jefe shi da marmara, har wanda yake UPN din ma in dai ya zo daga arewa sai an jefe shi. To kaga ka an matsa ma dole sai ka kaunaci yan uwanka. To wannan shi yasa muka ga cewa ko da za a gudanar da jini na ni a Lagos na abin da duk shafi arewa da mata da maza da suke zaune babu ilimi, babu duk ayyukan gwamnati mutane sun karɓe, sai dai yan kaɗan ne mutanen mu suke ciki. To ya kamata mu bar tarihi ko da za a gudanar da jinin mu. Shine dalilin da isa ka ga na dage cewa lallai ne abin duk da za a yi sai an raba wannan abin da ake kira national cake, wato wannan abin nan Albarkar ƙasa kowa ya samu, babu wani wanda zai ce ta ubansa ce shi kaɗai Najeriya, ko dan yana da ilimi ko dan yana da ya je university ko professor ne shi.
albarkan ƙasa.
Wannan shine ainihin abin da tarihi daman abin da yake so, ka yi aiki na gari, ka kyautata wa mutane. In ka dubi yawan mata a nan Najeriya ta arewa wanda yake yan kaɗan ne suka samu damar da suka je makaranta aka ba su aikin da za su yi. Kusan ma da can ma ci aka yi mutanen mu mata ba su cancanta su yi ƙuri'a ba, su ne suke fama da wahala, su suke renon mu, su suka haife mu, su ne kuma suke renon 'ya'yan da muka haifa. Sannan a wayi gari a ce mu ba ma su matan ba, mu kanmu ma za mu zama tashi mu zama bayan waɗansu. To Allah ya sauke wannan abu, shine dalilin da isa kuma ba za tsayawa za mu yi mu ce mu ta abin nan ba, mu fito mu yi aiki da gaban mu da lafiyar mu. A lokacin da aka zo maganar revenue allocation, wato ran raba arzikin ƙasa, suka shirya cewa gwamnoni su kwashe kuɗi ya fi federal government. Mu a nan muka ce mu ba mu yarda ba, domin na fahimta da jiragen sama da sojoji da 'yan sanda suna buƙatar a taimake su, kuma ƙarƙashin federal suke. Kuma mun fahimta cewa ruwan sha in za a kawo daman arewa mu ne ba mu da shi. Mun fahimta cewa in za a university arewa daman ba mu da university. In za a ƙara primary school duk ƙasar mu za a kawo. Lafiya wajen sha'anin ciwe-ciwe kowa ya sani ma rigima ma in ka tashi dai in dai za ka rushe gidajen mutanen kudu sai dai ka ɗauko bom, don saboda duk dutse suka yi da air condition da sauransu. Mu ko daman kana so ka tada hankalinmu a shana ma in ka ɗauko ka kunna mutanen ƙauye sai ka kashe su. Saboda haka rayuwan ma Mutum ma ba ma ƙoƙari yake yadda zai ruwan, ba maganar ruwan wanka yake magana ba. Mutanen ƙauye a ƙasar nan yadda ma za su samu ruwan da za su sha, a shi suke yaƙi a kai. Kuma mun fahimta cewa ruwan sha in za a kawo daman arewa mu ne ba mu da shi. Mun fahimta cewa in za a university, arewa daman ba mu da university. In za a ƙara primary school, duk ƙasar mu za a kawo. Lafiya wajen sha'anin ciwe-ciwe, kowa ya sani ma rigima ma in ka tashi dai, in dai za ka rushe gidajen mutanen kudu, sai dai ka ɗauko bom, don saboda duk dutse suka yi da air condition da sauransu. Mu ko daman kana so ka tada hankalinmu, a shana ma in ka ɗauko ka kunna, mutanen ƙauye sai ka kashe su. Saboda haka rayuwan ma mutum ma ba ma ƙoƙari yake yadda zai ruwan, ba maganar ruwan wanka yake magana ba. Mutanen ƙauye a ƙasar nan yadda ma za su samu ruwan da za su sha, a shi suke yaƙi a kai, ballantana wanda za su yi wanka. Domin ka lura za ga cewa mace ta ɗauki tulu tun da safe har zuwa la'asar bata cika tulun nan ba. Sannan in an samu mutane marasa imani, gwamnonin da ba sa ƙaunar jama'a, suna so ma abin da suke buƙata in an ba su kuɗin su siyo makami, ko su sha giya da kuɗin, ko su tara 'ya'yan iska, a dinga a kafa gidan gwamnati, a taro abokai, a zo a yi abin da ake kira get together, a zo a sha giya, a yanka raguna, sauran talakawa kuma ko oho su mutu. To shine dalilin da yasa muka ce to shi Shehu Shagari za mu yi masa gargaɗi, za kuma a ba wa gwamnatin tarayya kuɗi mai tsoka. Muka ba shi kuɗi isassu ya duba inda ba shi da ba inda ba ci gaba, lallai kawo ci gaba. Dole ne yaran mu ƙanana da suka taso ya zama sun tashi a cikin rayuwa mai kyau. Kullum a ce da bante da jangwado da sannan gida mara kyau a arewa ana mana dariya. Wannan abu ba za mu iya bari tarihi ya tsine mana albarka ba. Mutukar ina cikin majalisa, mutukar za a cuci arewa, ba zan goyi bayan wanda zai cuci arewa ba. Kuma ko mutum yana aman dictionary, ba ruwanmu da shi. Idan ya ƙari turancinsa ya gama, za mu haɗe gaba ɗaya mai ƙuri'a mu kada kafiri a gurin. Ba wani abu da mu muke shakka a ciki. In tarihin siyasa ne, mun zagi sarauniyar Ingila, mun yi yaƙi, mun shiga kurkuku, mun yi me. To mun gama da Bature ma, ballantana wani mutum zai zo a ce bayan Bature ya tashi mu sake samun sabon Turawa. Duk ƙarya ne. In ka tsaya kan gaskiya, babu abin da ba za ka iya yi ba. Saboda haka yanzu waɗanda muke magana zancen yan university wanda suke zaton za su zo su taimaki mutane, ƙarya su ne ma suke haddasa fitina. Lokacin da Ironsi ya karɓi gwamnati, suka zaga suna cewa wai su yi faifa, su yi menene, kaza kaza. Ƙarshe suka tura shi rami aka kashe shi. Lokacin da Gowon ya karɓi mulki, su ne the same people dai suka tafi suka ringa zuga shi, suna cewa wai wane ne professor, wane zai ka takarda, a yi meye, a yi kaza. Ana gamawa shikenan, ana rushe ki suka tafi, sai suka koma gun Murtala, suka je suka ringa yin wannan. Haka dai kuma the same thing, bayan an koma mu lokacin za a mai da mulki farar hula, aka kirawo su aka ce su zo su shiga siyasa in yan halal ne su, suka ki shiga. Sai da aka gama kaf, sai suka zago gun PRP, suka samu Bigidaje gwamnan na nan na Kaduna, sannan suka samu na Kano mai zallaka da son haɗama, suke nan suka makale gindin su, suka ringa zuga shi har suka tura su a cikin rami. Shine matsayin da muke ciki.
Sannan Alhaji Sabo, an ce duk wannan babatu da kake yi saboda kana so ka zama gwamnan Kano ne.
Gwamnan Kano? Ai ni na fi gwamna yanzu. Sanata na Federal Republic of Nigeria. Gwamna shi fa gwamna iyakacin sa fa Kano, iyakacin sa kenan. Ni ko yanzu president idan yayi abu kaza sai in ce ba daidai ba ne. In zan tashi magana sai in yi magana akan Lagos, akan Kano, akan Kaduna, akan Bauchi, akan Sokoto, akan Anambra, akan Kwara, akan Niger, akan Gongola, akan state ɗin nan 19 ina da hannu. Kuma ina cikin kwamiti guda takwas. Ina cikin kwamitin soja, defense, ina cikin kwamiti na finance, ina cikin na police da internal affairs, ina cikin kwamiti na labor and productivity na ma'aikata, ina cikin kwamiti na foreign relation, ina na kula da ƙasashen waje. Kwamiti wanda nake serving a Senate a Najeriya guda 10, ni party leader ne. Kuma a Najeriya babu abin da za a yi sai an kira ni. Dole ne wannan a matsayina na party leader PRP mai wakilai wanda aka zaɓa a federal, ko da yake waɗansu sun tafi santsi, waɗansu sun ƙi Allah, amma duk da haka 'yan kujerun da nake da su a Senate da su ne muke haɗawa Shehu Shagari ke mulki. Domin NPN da suka je suka haɗa baki, suka haɗa da NPP, sai NPP ba su da amfani, don an zo ƙuri'a ba su yi musu. Sai duk abin da suka kawo suka suke, gashi sun ba su ministoci, sun ba su mai, amma duk da haka da an kawo, saboda tsananin kawai an kawo kishin addini, an kawo har hada rigima a ciki, sai muka ƙuri'ar nan tamu ta cikin Senate ita ce idan muka jefa muke balancing power. Saboda haka sai muka ce to shikenan, mu ba yaran kowa ba ne.
To me me yasa kuka
Ba ruwanmu da NPN, ba ruwanmu da NPP, ba ruwanmu da GNPP, amma duk abin da zai taimaki Najeriya lallai ne, musamman ma arewa, mu goyi baya.
To me yasa jam'iyyar ku ta ƙi yadda a yi wannan, ta haɗa gwiwa da NPN ɗin gwamnati?
Eh, abin da yasa mun kawo shawara muka ce a yi gwamnatin gaba ɗaya.
Wato NPP da GNPP da PRP da NPP da duk gaba ɗayan a ba da UPN, a ba mu kowanne, a ba su da ministoci, a ga cewa an samu zaman lafiya a Najeriya. Awolowo ija mutanen Waziri Ibrahim da su suka ce ba su yadda ba su shiga gwamnatin Bahaushe wanda yake kamar Shehu Shagari. Sun ce to shikenan, tunda kun ce ba za ku shiga ba, mu ba za mu shiga ba, amma kuma fa ba za mu tada hankalinsa ba. Ku je mu je mu zauna ba gwamnatin, amma kuma wanda duk ya kawo abu na taimakon jama'a to mu goyi baya. Mu ba yaran kowa ba ne, haka muke a cikin majalisa. Yau in Shehu Shagari ya kawo abin da ba daidai ba, za mu gaya mara wannan ba daidai ba ne. In ya kawo abu wanda zai taimaki mutanen mu, a guje mu ne a gaba. In yaƙi ake a gaba, sai dai a kashe mu. Wannan shine matsayin mu a cikin majalisa. Ministoci ko ba ma so, tunda waɗancan sun ce ba sa so, domin kar mu karɓa su ɗauka cewa dan ministan muka shiga. Malam Aminu ya ce, ya gaya mana, ya ce wannan jam'iyya tamu ba jam'iyya ce wadda muke son gwamnati yanzu ba. Muna so mun samu, amma mu ci gaba da aiki har Allah ya sa mutanen talakawa su fahimce mu. In ka lura za ka ga cewa lokacin da muka karɓi gwamnati a Kano da Kaduna, waɗannan mutane suka je suka yi mana tawaye da Balaraba da Shirimi. Muka ce to shikenan, Malam Aminu baya son sata, baya son zamba, baya son kwaɗayi, baya son cin mutunci, baya son wawure dukiya a treasury, baya son cin mutuncin ma'aikata, baya son zagin jama'a, baya son a kwata wa 'yan makaranta, baya so a ɓata wa malaman makaranta, baya so aka mutanen nan duk abin da Malam Aminu yake faɗa musu suka iya da. Yau gashi nan duk sun shiga cikin haɗari.
Ka ce Ka ce duk abin da za a yi a Najeriya kana ciki.
amfanin mulkin su? Yes.
Daga nan zuwa yaushe za a sami ƙarin jihohi a ƙasar nan?
Daga Well, abin da ake ciki, Kaduna dai za a samu Kaduna in Allah da za a samu jihar Kaduna wadda yake mutanen Katsina za su abin nan da Zaria za su samu gwamnatin su. Kuma Kano insha Allah za mu samu state ko a raba tsakanin uku ko huɗu ko biyar, ya danganta ga shirin da muka yi. Kuma za a duba kamar Sokoto, su ma za a ba su state nasu, za su raba kamar uku ko huɗu.
Zai kai kamar wani lokaci?
Daga nan dai zuwa kafin 83 duk za mu gama shirye-shirye insha Allah. Za mu zo a tara duk political party, kowanne su faɗi abin da ya dame su, mu duba area din da muka ga cewa ya kamata a yi. Mutanen Middle Belt ma wajen su Kafi ɗin nan da su waye, su ma suna so su balle a yi masu jihar su ma, domin ko suna da yawa, suna da faɗin ƙasa da sauransu. To in an duba kamar Borno da su abin nan su ma da duk dai inda ake buƙata na gaskiya za mu zauna a yanki, domin bai kamata a ce an yanka Oyo da Ondo da Ogun da Lagos da Bendel duk gaba ɗayanta bata kai Kano ba, duk gaba ɗayansu. Sannan ya zama da cewa suna da state guda biyar, mu Kano ko ɗaya ba mu da shi, ko Kaduna ba mu da shi. Kaduna akwai wajen mutum miliyan 6 ko 7, a ce a banta ta dunkule. In an tashi ba da miliyan 1000 muka daga Legas za mu raba kuɗi, to za a ba da miliyan dubu dubu sau biyar a inda UPN suke mulki. Idan ka zo kuma nan Kaduna, to miliyan 1000 za a bayar kawai. Can haka kuma Kano komai yawan mu. Saboda haka ana mana dariya, mu wawaye ne, ba mu san abin da muke ciki ba. Shi ko ainihi wannan kuɗin mai da arzikin da Allah ya ba mu, yakutu da zubar jadu da lu'ulu'u da mai da muka samu, duk ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Su mutanen kudu sanda babu wannan man da gyaɗan mu da audugan mu da riɗi da wake da kayan mu suke cin abinci. To san yanzu an zo kuma ba wani shegen da zai ce wai area ɗinsa a nan ne aka kawo wani abu da ake ci. No, babu.
A yau akwai mutane da yawa da suke jin cewa babu wani ɗan majalisa na tarayyar ƙasar nan da yake bauta ƙasar nan tsakani da Allah irinka. Wasu na cewa ita wannan jiha ta Middle Belt da ake so a yanka daga jihar Plateau, cewa ba wani abu ne, a'a, kulle-kulle ne na jam'iyyar NPN, saboda ganin cewa jam'iyyar NPP, saboda sha'anin bambancin addini, tana kuntatawa mutanen wajen wannan yanki, su Lafiya, Kafi da sauransu, Nasarawa da sauransu da suke cikin wannan jiha. Shin zancen nan gaskiya ne?
Well, abin da yake ni dai kam sha'anin addini da na ga suna yin maganganu da sauransu, wannan daban ne. Ita jiha dai ana yin ta saboda abu biyu. Wannan kuɗi da muke samu a Lagos, ko ba magana addini ma, ai ya kamata a yanyanka, domin ko sun mana wayo a kudu. In suka yanka kuɗin nan fa da muke samu na mai, ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Idan muka raba jihar, wato za mu samu ribin wannan kuɗin. Kaga 'ya'yanmu za su shiga cikin jin daɗi da sauransu, da makaranta da university da wajen stadium da jin daɗi da sauransu.
Yanzu kana nufin a cewa a manta da batun cewa ko bambancin addini ne ko wani sharri ne na NPN take so a yanka?
Ba wani zancen, ƙarya ne duk, ba wani zancen sharrin NPN ko NPN ko PRP ko waye dai. Duk dabarar mutum yana buƙatar ya ga mutanen ƙauyen nan. Ai a Jos ɗin ka je mana gani, mace za su zo da fatar biri Tana goyo, mutum an huda masa kunne yana shafa mai a jiki. Ai ba wanda yake son ya ga kabilarsa haka. Ina son ya ji daɗi shi ma, ya zama da cewa ya sa kaya da sutura da komai. Mace ta ɗau itace, abun kunya, ba taɓa yin sa a duniya irin wannan ba. Ka je ka ga mace ta ɗau itace, ita ce kuma za ta je ta girki, ta ba wa mijinta abinci. Wannan ai masifa ce. Ya kamata ma mu gane, ko ba magana addini ma, ya kamata a gano cewa yanka jaha zai kawo ci gaba da gwamnati kusa da jama'a. Yanzu local government nan da ake yanka kuma shi magana addini ne? Dan mutanen Kafi da Lafiya sun ce suna son a ba su jihar kansu, haka kullum za su zauna cikin wahala, kullum cikin bala'i, ba wani to wai hana? Ai ba a yanzu din ma ba wanda ya sai hana mu addini, ba kuma wanda ya sai hana su addini.